Bani da Gata, episode 7 and 8. Yarinya, ya sunanki? Alhaji Sammani ya faɗa yayin da yake tsaye a gabanta yana mata murmushi. Ɗagowa ta yi ta zuba masa idanuwanta da suke kamar madara tare da faɗin, "Sunana Binti, Binti 'yar Bola." Ta faɗa tare da ci gaba da jefa fulawa a cikin kwata. Binti 'yar Bola kuma? To ina iyayenki suke? Ina ne gidanku? Alhaji Sammani ya faɗa tare da zama kusa da ita. Ni ba mu da gida, a Bola muke zaune, kuma mama ta ce Bolan. Ita ta haife ni, a can na tashi. Wani irin farin ciki ya dabaibaye zuciyar Alhaji Sammani, domin ya gane ɗaukar Binti ba zai masa wuya ba. To yanzu me kike yi a nan wajen ke kaɗai? Alhaji Sammani ya sake jefa mata tambaya. Ni ma ban sani ba, amma ba zan sake komawa bolan mu ba. Ban san wancan duniyar. Kowa bai so na a can. Ina so in je duniyar da kowa zai so ni, kuma in riƙa samun abinci ina ci sau uku a rana. Ni ba dole sai na yi wanka ba, amma ina so in canja wannan wandon da ke jikina. Kalla duk ya yage, ka san wa ya bani? Wallahi Hamdan ne ya kawo min, kuma maman shi ta ɗauke shi ta kai shi wani waje mai nisa. Ta faɗi hakan ne hawaye na zubowa daga idanunta. Ayya, kin ban tausayi, amma ki kwantar da hankalinki. Zan kai ki inda za ki samu duk waɗannan abubuwan da kike so. Za ki je duniyar da kowa zai ƙaunace ki, kin je 'yar yarinya? Alhaji Sammani ya faɗa tare da riƙo hannunta. Da gaske har wajen Hamdan ɗina za ka kai ni? Binti ta faɗa out of excitement. Sosai ma kuwa. Mu je, ga mota ta can, ki shiga mu tafi. Alhaji Sammani ya faɗa tare da kama hannunta suka yi wajen motan. Ɗaga kan da Binti za ta yi ta hango kaka akan wani katanga yana girgiza mata kai. Sannan kuma yana maganar da ita kaɗai ne ke jin abin da yake faɗi. Kada ki bi shi Binti, za ki halaka idan kika bi shi. Ki dawo ki koma ki zauna inda kike. Shi ne alkhairi a gare ki. Za ki faɗa wani hannu na daban da za ki sha wahalar rayuwa. Girgiza kai Binti ta yi tare da faɗin, ni sai na bi shi bayan wajen Hamdan ɗina zai kai ni? Ni ba ruwana da kai. Ai kai ma guduwa kake yi kana bari na babu abinci. Binti ta faɗa tana murkuɗa baki. Kasancewar Alhaji Sammani ya ɗan yi gaba kaɗan shi yasa bai ji abin da Binti ke faɗi ba. Binti, kar ki bisa, kaka ya faɗa yana sake girgiza kanshi. Sai na je, Binti ta faɗa tare da isa wajen motar. Ke da wa kike magana Binti? Alhaji Sammani ya faɗa yana mai waiwaigawa don ganin da wa Binti ke magana. Ita kuwa Binti bata bashi amsa ba. Ta shiga ƙoƙarin shiga gaban motar da ya sa tinted, amma ta kasa saboda ya mata tsawo. Ɗaga ta Alhaji Sammani ya yi tare da ɗaura ta kan kujera. Shi kuma ya zagaya ya shiga mazaunin driver tare da yin reverse ya koma ya hau highway zuwa garin Abuja babban birni, don a can suke gudanar da tsafinsu. A cikin wani katafaren hotel Alhaji Sammani ya parking tare da fita ya kulle Binti a ciki da ke ta bacci. Domin tun da aka haife ta bata taɓa irin wannan doguwar tafiyar ba. In fact, her whole life bata taɓa shiga mota ba sai yau. Reception ya shiga tare da biyan kuɗin ɗaki na kwana ɗaya kawai. Kana ya karɓa key tare da fitowa ya dawo cikin mota ya kunna ya yi reverse ya bar cikin hotel ɗin. A wani katafaren salon ya tsaya tare da bubbuga Binti da ke bacci tana mafarkin kaka na mata kashedi akan ta gudu kada ta bi wannan mutumin da take tare da shi. Farkawa ta yi tare da faɗin, ni sai na bi shi, ba zan gudu ba kaka. Ka daina taɓa ni, shi ba mugu ba ne. Ya saya min kayan daɗi a hanya kuma wajen Hamdan ɗina zai kai ni. Idanuwa Alhaji Sammani ya zuba mata, can kuma ya ƙara bugunta a hankali. Wannan karar gaba ɗaya ta buɗe idanunta ta zuba masa tare da faɗin, mun kawo inda za ka kai ni wajen Hamdan ɗina ɗin ne? A'a Binti, ba mu kawo ba. Nan mun zo inda za a gyara ki ne, a yi miki wanka a gyara miki gashinki, saboda inda zan kai ki ba su son ƙazamin mutum, kuma ba su yarda ki ga Hamdan ɗinki a haka ba. Kai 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 kai, Hamdan ne ya faɗa maka yadda ake kiran sunana? Allah ni ban son wanka, amma tunda za ka kai ni wajen Hamdan zan yadda a min wankan. Binti ta faɗa cike da farin ciki a fuskanta. Yau wato jira ni a nan cikin mota ina zuwa. Alhaji Sammani ya faɗa tare da fita ya shiga cikin wannan danƙararren salon ɗin. Mintuna 10 suka fito da shi da wata kyakkyawar siririyar mata suna dariya. Ita da Alhaji Sammani wajen motar suka yo. Alhaji Sammani ya buɗe tare da sauko da Binti daga cikin motar. Kana ya kalli kyakkyawar matar da ta saki hanci da baki tana kallon tsananin kyawun Binti. Precious Lord in heaven, what a beautiful girl. Alhaji, ina ka samo wannan kyakkyawar yarinya haka? Oh my God, dan Allah ka bani ita mana. A'a, ni ba za a baki ni ba, wajen Hamdan ɗina zai kai ni. Binti ta faɗa tare da maƙe kafaɗarta. Ta kuma koma bayan Alhaji Sammani ta ɓuya. Kaka ta gani a bayan wannan kyakkyawar matar yana girgiza mata kai tare da faɗin, Binti ki bi ta, idan kika bi ta ba za ki halaka ba. In har kina son ƙara ganin Hamdan ki bi ta. Ita kaɗai ta ji maganar. Zaro idanuwanta ta yi tare da faɗin, kaka nan ma sanda ka biyo ni? Ni Allah ba zan bi ta ba. Wannan zan biya kai ni wajen Hamdan ɗina. Gaba ɗaya daga Alhaji Sammani har wannan matar kallon Binti suke yi da mamaki, tare da kuma waigawa don su ga da wa take magana. Amma wayan ba su ga kowa ba sai mutanen da suke wucewa ɗaya-ɗaya suna shiga salon ɗin. Binti, da wa kike magana? Alhaji Sammani ya faɗa yana kallon ta at the same time kuma yana kallon gefe da kuma bayan shi. Kasancewar gaba ɗayansu kallonta suke yi. Kaka mana, sai cewa yake wai kada na bi ka, na bi wannan.
Ta faɗi magana ne tana nuna wannan matar. Tun a da ka ɗauko ne yake cewa wai kada na bi ka. Yanzu kuma ya ce na bi wannan. Zaro idanuwa Alhaji Sammani ya yi jikinsa har ya soma ɓari. Kar dai a ce aljana na ɗauko. Na shiga uku ni Sammani. Ya faɗa cikin zuciyarsa. Can kuma wani zuciyar ta ce masa, kai Sammani kawai ka kai ta, idan ya so ko aljanar ce za su san yadda za su yi da ita. Kai dai ba ka kai ta ba? Ke Miss Raliya, kwantar da hankalinki, haka take, tana da ɗan matsala ne a ƙwaƙwalwarta kaɗan. Wani lokacin haka take behaving. Faɗin Alhaji Sammani da Turanci tare da murmushi yana shafa kan Binti. Ajiyar zuciya Raliya ta saki tare da faɗin, Allah sarki, I pity her. Allah ya bata lafiya. Mu je ko Beauty? Ta faɗi hakan ne tare da kama hannun Binti suka yi gaba. Ita kuwa Binti daɗi ne ya kashe ta kasancewar ta ji suna kiranta da sunan da Hamdan yake kiranta da shi. Ciki suka shiga, shi kuma Alhaji Sammani ya zauna a cikin mota yana jiran su. Binti baki da hanci ta saki, tana kallon cikin katafaren salon ɗin. Wani katon ɗaki suka shiga mai wahalar fasaltuwa saboda tsaruwa. Zauna a nan ki jira ni. Raliya ta nuna mata wani kujera tare da yin gaba ta shiga wani ɗan korido da ke ɗauke da bathroom a ciki. Bayan mintuna 5 ta fito tare da kiran Binti. Bintin ta tashi tare da Binta a baya. Cikin bathroom ɗin suka shiga. Raliya ta riga ta haɗa ruwan wanka da sai fitar da ƙamshi yake yi. Ga sabon sponge nan da kuma toothpaste da brush a gefe. Cire mata kayan jikinta ta yi tare da saka ta ta shiga cikin wani bath na wanka mai cycle. Kai ta fara wanke mata wanda sai a wankewa na 10 ya soma kumfa. Don da sai wani irin coffee brown ɗin datti ke fita da wani irin yauƙi-yauƙi abun ƙyama da ƙazanta. A taƙaice dai sanda Raliya ta wanke kan nan sau 17, kana ya fita kalkal, gashin baƙi ƙirin da shi mai cika da tsayi har tsakiyar bayanta. Subhanallah, masha Allah. Raliya ta faɗi domin tunda take aikin salon bata taɓa ganin yarinya ƙarama mai irin wannan uban gashin ba. Wai a haka ma don ba a sa shi a hand dryer ba. Wanka ko sai da farin soson nan ya koma ruwan ƙasa saboda dattin da ke fita daga jikin Binti. Sai da Raliya ta ga ta yi ƙal jikinta na sulɓi, kana ta naɗo ta a cikin tawul suka dawo wani ɗakin mai ƙaton madubi gaba da baya. Ga kayan gyaran kai da su attachment kala-kala da su relaxer da sauransu a ciki. Wani man shafawa Raliya ta ɗauko mai ƙamshi ta shafe jikin Binti da shi, kana ta ɗaura ta akan wani dogon kujera. Wani irin juyowa Binti ta yi, ta kalli Raliya tare da faɗin, ni ce wannan a cikin wannan abun? Ashe ina da kyau? Kalli gashi na ya canja kala? Mai kika min na koma haka? Binti ta faɗa kasancewarta da shegen surutu. Kuma duk lokacin da Allah ya sa ta ga fuskanta a cikin madubin mota ko kuma irin shagunan nan masu slide, dakan-dakan take ganinta. Kuma wancan lokacin gashin yari ne da kalar ƙasa da kuma bola. Ai ke kyakkyawa ce, ga ki da dimple da gashi mai kyau, faɗin Raliya. Da kika min wanka sai na ji jikina ya min iska da daɗi. Wai ke ya sunanki? Binti ta faɗa tana ƙara kallon kanta a cikin madubi. Sunana Raliya, amma ke ki kira ni da Anti Raliya, kin ji? Anti Raliya ta faɗa tana warware gashin kan Binti da ya zuba har bayanta. Hand dryer ta kunna ta kai shi saitin kan Binti za ta fara busar mata da gashin. Wani irin ihu Binti ta kwala tare da wurgi da towel ɗin jikinta. Ta yi hanyar waje da gudu, da ƙyar Raliya ta kamo ta, amma fir ta ki tsayawa a busar mata da gashin nan don ba ƙaramin tsoronsa take ji ba. Sai da Raliya ta ga da gaske fa Bintin ba tsayawa za ta yi ba. Sannan ta kashe hand dryer ɗin tare da fitowa ta kirawo wasu mata guda uku suka riƙe mata Bintin. Tana ihu haka aka ja mata gashin nan da ya yi wani irin masifar tsawo da kyau sai ƙyalli yake yi.